A gashi Najeriya na cika shekaru 62 da samun 'yancin kai. Me za ka ce game da waɗannan shekaru 62?
To, alhamdulillah, shekara 62 da muka samu mulkin kai, Najeriya ba shakka ta ci gaba. Yanzu siyasa, democracy yana yaɗuwa, kuma yara, zan ce ko matasa, suna shiga siyasa, wanda wannan ya nuna lallai siyasa ɗin nan, democracy yana samun zama a Najeriya.
Wannan shekara ta zo daidai da batun zaɓe na shekara ta 2023. Har kuna batun yarjejeniya da 'yan siyasa akan ganin an yi yaƙin neman zaɓe lafiya. Me yasa kuka ɗauki wannan mataki?
To, in ka lura, siyasa a ƙasashen da suke tasowa, muna siyasa kamar ana zuwa yaƙi. To, ya kamata mu san siyasa ba yaƙi ba ne. Siyasa ana yin ta ne kowa yana da nashi ra'ayin. Sabili da haka muna fata, muna roƙo, in za a yi nemi zaɓe, kada a yi zage-zage, kada a yi faɗace-faɗace. ‘Ya'yanmu da jikokinmu su ne suke faman faɗa a kan wani kaza, wani kaza shine nawa, wani ba nawa ba ne. Haka ga ana ƙone-ƙone. To, wannan bai kamata ba. Ya kamata mu zauna mu yi tunani, mu san yadda za mu yi siyasa ba da gaba ba.
Na Excellency, kai ne uba na ita wannan siyasa da muke yanzu a Najeriya, domin kai ne ka miƙa mulkin nan ga farar hula. Ka gamsu da yadda abubuwa suke tafiya yanzu?
To, ba shakka akwai abubuwan da wayan da za mu iya yi ba kamar yadda ake yanzu ba, amma in amsa tambayan ka, eh, tafiya ta yi tafiya. Akwai abubuwa da ake yi wanda ya kamata, akwai kuma abubuwa wanda ya kamata a gyaggyara. Kaman masu zaɓe su sai suna sai da kad nasu, wannan ba abin kirki ba ne. Mutum ya yadda ya sayar da 'yancinsa. Ya kamata komin talaucin da mutum yake ciki, ya kamata ya yi ƙoƙari ya je ya yi zaɓi wanda yake tsammani zai taimake shi, zai fidda shi a cikin halin da yake ciki.
Akwai batun tsaro da ya addabi Najeriya. Mene ne shawara ko kuma mene ne mafita game da wannan al'amari?
To, maganan tsaro sai a ce gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza. Abinda nake so jama'a su sani, tsaro fa kowa yana da rawan da zai iya takawa. Abin takaici shine a halin yanzu nan za ka samu mutanen Najeriya a cikinmu su ne za su je su ba 'yan ta'adda bayani cewa masu aikin tsaro ga abin da suke, ga abin da suke. Wannan kuma bai kamata ba. Ya kamata maimakon a ba 'yan ta'adda bayani, ya kamata su masu mana ba mu tsaro su ya kamata a ba su shawara da bayani wanda zai taimake su yadda za su kare mu.
Daga ƙarshe sa, ni a ɓangare na, batun ilimin nan na ɗaya daga cikin abubuwan da ke bunƙasa ƙasa kowane ɓangare ba a duniyan nan. Gashi kuma an samu kai malaman jami'o'i yanzu kusan wata 8 kenan ma suna yajin aiki sakamakon rashin fahimtar su da gwamnati. A me shawararka akan su duka da ASUU ɗin da kuma gwamnati?
Abin takaici ne cewa a yi wata 7 ana kaiwa da komowa. Ya kamata da gwamnati ɗin da su malaman makaranta, ya kamata don Allah don Annabi su yi haƙuri, kowa ya mai da wuƙa a kube, a zauna a san yadda za a daidaita wannan magana don 'ya'yanmu da jikokinmu su koma makaranta.
A bayanin ka na turanci na da ka yi bayanin cewa ya kamata jami'an tsaro a ƙara ɗaukan ma'aikata don ƙara ƙarfafa da kuma samun musu da kayayyaki. Za mu so kai bayani da Hausa.
Eto, kuma zancen tsaro, kamar yadda na ce a turanci, masu aikin tsaronmu aiki ya musu yawa. Kuma an ce Bahaushe ya ce in dambu ya yi yawa ba ya jin mai. Ya kamata a Ƙara ɗaukan mutane aiki a sha'anin tsaro kuma a ba su kayan aiki.
Ranka ya daɗe sir, me za ka faɗa akan shugabanninmu da 'yan siyasa da suke using addini da aƙida da bambance-bambance a lokacin siyasa?
To, ba shakka wayannan ba su son ƙasar nan. Domin komin addininka, komin kabilancinka, kana da ra'ayi wanda kake da shi. Kuma dole ne in kana cikin jama'a, dole za a samu bambancin ra'ayi. Mutum ya zauna ya ce zai yi amfani da kabilanci ko addini ba daidai ba ne. Ina fata waɗanda suke yin wayannan abubuwa su daina don mu samu zaman lafiya.
Ranka ya daɗe, me za ka ce ma matasa masu tasowa wanda suke amfani da ƙarfinsu da kuma faɗace-faɗace da halaye dai marasa kyau lokacin da ya zo ga siyasa, su nuna su dole-dole ko a yi ko a mutu? Me za ka gaya ma su masu tasowa?
To, wayannan da suke yin wayannan abubuwa, ina so su yi la'akari da cewa fa abubuwan da suke ba zai amfane su ba, ba zai kuma amfani ƙasa ba. A ƙarshe su ne za su salwanta, don ba su za a zaɓa ba. Kuma in an zaɓi mutum za ya manta da su, kuma su za su ji ciwo, su za a kwantar a asibiti, su za su yi wahalan sayan magunguna. To, ya kamata su yi kansu ƙiyamun laili, su san cewa ya kamata su zo su bi doka. Akwai doka a ƙasa, ya kuma kamata a taimaki gwamnati a tabbata an samu zaman lafiya.
Tunda an ce shi yaro shine su ne manyan gobe masu tasowa, me za ka ce ma yara wanda suka zauna a gida, wasu sun shiga shaye-shaye, mata sun zama abin da suka zama, abin ba daɗin ji? Me za ka ba su shawara tunda yanzu makarantar har yanzu ba a samu daidaituwa tsakanin gwamnati da 'yan makaranta ba?
To, ya kamata wata 7 ɗin nan da suka zauna a gida, ya kamata su koyi wani ɗan sana'a, su taimaki iyayensu sabin samun abin masarufi. Ya kuma kamata wannan rikici tsakanin gwamnati da malaman makaranta, ya kamata bayan wata 7 ya kamata mu san inda aka dosa. Ya kamata kowa ya haƙuri, ya mai da wuƙa a cikin kube, a zo a zauna a tattauna a ga yadda za a samu maslaha a wannan.
To, na ƙarshe, menene fatanka ga Najeriya da za ta shiga shekara 62 da samun 'yancin kanta?
To, ina fata Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya maido mana da arzikin ƙasanmu. Ina kuma fata wa'annan fitina-fitina da muke fama da su, Allah ya yaye mana su. Allah ba zai yaye mana su ba sai mu mun yi ƙoƙari mun tabbata an samu zaman lafiya. Yanda za a samu zaman lafiya shine kowa ya taimaka ma masu tsaronmu da ba su bayani in an ga wani ɗan ta'adda a wuri kaza, a gaya ma masu tsaro don su je su yi aiki a wurin da ya kamata.